Bismillahi Rahmanir Rahim. Bayan na mutu, kashi na 22. Ashe da gaske Sadiya take kenan? Jama'a ba ku gane ta ba ne wai? Mera ce fa? Wace Meran? Da yawansu suka haɗa baki wajen tambaya. Mera dai ta gidan nan, ƙanwata. Gabanta faɗuwa yake a lokacin da dukkanin wata ma'anar tsoro ta duniya, lokacin da ta yi arba da barandar ƙofar gidansu, kuma mahaifarta. Barandar ƙofar gidan waje ne da babanta yake zama tare da abokansa kullum bayan sallar magariba. Wani lokacin har ta fito musu da abincin dare su ci a nan, sannan su yi isha'i kafin ya shigo gida. Sai ta motsa kafafunta ta nufi ciki. Babu abin da take fahimta na gefenta har ta shiga cikin zaure na farko, wanda banda shafan farar ƙasa bai canza ba ko kaɗan daga yadda yake. Zaure na biyu ma yana nan ɗauke da ɗakuna guda uku na yayyanta maza a wancan lokacin, ‘ya'yan Gwaggo Lami. Daga nan sai ƙofar da za ta kai ka cikin gidan. Tun kafin ta shiga, ƙwaƙwalwarta ta tuno mata da yadda cikin gidan yake. Ƙaton tsakar gida ne mai ɗauke da bishiyar darbejiya wadda take kamar ruhin gidan, don kusan komai a ƙarƙashinta ake yi. Sai daga gefen dama kuma, ɗakin iyayensu ne jeri cikin layi, kowanne ciki da rumfa. Ɗakin baba da wani sto da yake ajiyar amfanin gonarsa su ne a farko, kafin a kai ga na su innarta. Sai daga ɗaya ɓangaren mai kallowa kuma, ɗakuna biyu ne, kowanne falle ɗaɗɗaya. Na farko na saukar baƙi ne, sai kuma nata da baba ya ware mata tunda ta shiga bodin. Kicin da makewayi suna daga ɓarin hagu na ƙaton tsakar gidan, sannan kuma garkensu in an zagaya baya. Sai dai me, tana karya ƙafarta cikin tsakar gidan, wata irin hayaniya ta daki kunnuwanta. Hayaniyar da har ta ƙare rayuwarta a gidan kaf ba ta taɓa sanin makamanciyarta ba. Na rantse da mahalicci na sai dai yau a yi uwar da za a yi a cikin gidan nan, amma sai na ƙwaci haƙƙina. Bashi har wata nawa? To ba sai ki ƙwata mu gani ba? In kin isa ke ‘yar halacce Safiya, ki shiga ɗaki na ki yashe shi tsab, shine zan san kin damu da bashinki. Idanun Mera suka gane mata mata fal an taru a ƙasan wannan darbejiyar, sai riƙe mutum biyu ake, wanda da alama su ne masu faɗan. Ba ta yi ko sallama ba, amma da idon wata daga cikinsu ya hango ta sai ta ce, "Wa alaikumus salamu, shigo." Jin hakan ya sa kusan dukkaninsu suka mai da hankalinsu wajen ƙofar, kafin wata sassanyen murya ta ce, "Lare, kin ga dai ga baƙuwa nan, ki yi wa girman Allah ki haƙura kar." Kalmar baƙuwa ta daki Mera a tsakar kai. Ita ce baƙuwa? Ita ce yau ta zama baƙuwa a gidan ubanta? Sannu da zuwa Hajiya, gwaggon kike nema? Wata dattijuwar mata ta faɗa tana ƙoƙarin durƙusawa Mero. Sai ta yi saurin dakatar da ita ta hanyar cewa, "Inna Amina nake nema." To fa, a gidan nan kuma aka kwatanta miki ita? Cewar wata da ta ƙaraso. Murya tana shirin rawa ta ce, "A gidan nan take, matar gidan ce. Ai Amina a gidan nan ɗaya ce, kuma watan da ya wuce ma suka tashi. Tunda ta je gida wankan haihuwa bata dawo ba. Ita wadda nake nema babba ce. To Hajiya, anya kuwa nan ne? Sai dai ko a tambayo gwaggon." Cewar wata matashiya goye da ɗa. To inna Saratu fa? Matashiya ta yi dariya ta ce, "Hajiya, ni kaɗai ce Saratu a gidan nan, amma ni ba inna ba ce. Kin ga bari dai a kai ta wajen gwaggon. Shigo mu je Hajiya." Sai ta taka ta bi ta ba musu. Sauran matan na tsaye sai kallon su suke yi kamar sun ga wani abun mamaki. Amma ita ba ta su take ba, idonta na kan ginin ɗakunan gidan. Komai yana nan yadda yake, sai ƙara tsufa kawai da yayi. Ga tarkace nan jibge ko ina. Mamaki ya kama ta. Ta tuno sanda ko ina yake fes, sanda za ta ɗauki tsintsiya ta share tsakar gidan nan duk girmansa. Kafin ta waiga ta hango ƙofar ɗakinta suka sha kwanar da za ta kai su garke. Sai dai a yanzu ba garken ne a wajen ba, gini ne a tsaye ƙyam na bulo, har da fentinsa kalar ruwan madara. Salamu alaikum, gogo baƙuwa kika yi. Kubura ta faɗa sanda ta tsaya a ƙofar ɗakin. Numfashin Mero ya yi ƙoƙarin zarcewa sanda muryar Gwaggo Lami ta kwararo daga cikin ɗakin. Gwaggo Lami dai da ta sani, uwar gidan mahaifinta. Ba na son rainin hankali Kubura. Wace baƙuwa zan yi a daren nan? In zancen kuɗinki ne ni ba ni da canji. Da wannan faɗan, wannan faɗan dai da kowa ya santa da shi ta yi maganar. Alƙur'anin Allah baƙuwa kika yi, leƙo ki ganta, cewar Kubura. Kamar ba za ta leƙo ba sai kuma can ta ɗage tattararren labulanta ta zuro fuskarta. Kallo ɗaya ta yi wa fuskar Mero ta miƙe ta fito. Ya rabbu samawatu wal ardi. Kar dai Meran Amina nake gani. Mero ke ce? Daga ina? Dama da gaske Sadiya take ta ganki? Mero kawai kallonta take yi da mamaki ita ma. Ita ce dai Gwaggo Lamin da ta sani, amma tsufa ya kama ta.
Ƙafarta duk ta yamutse, sannan jikinta ma ya tsomare. Gwaggwani ce na dawo. Ina ina ta take da inna Saratu? Na tambaye su sun ce wai basu gane ba. Au, da da kuka haɗu da Sadiyan bata shaida miki ba? Ai Amina ta mutu babu daɗewa da barinki gida. Saratu kuma tana can Kaduna ta yi aure. Mera ta haɗiye yawu mai zafi a cikin maƙogaranta. Abin da Sadiya ta faɗa gaskiya ne kenan. Mamarta ta mutu. Innata mai tsananin santa, wadda ta renata da dukkanin kulawa. Daidai da rana ɗaya bata taɓa bari kunya irin ta uwa da ɗiya fara ta shiga tsakaninsu ba. Buɗe zuciyarta take tana faɗa mata komai, dan ta maida ta kamar ƙawa ko kuma ƙanwa da bata da ita. Wani irin kuka da bata shirya masa ba ne ya faso daga bakinta, sannan ta durƙushe a wajen. Awu, awu, yanzu kika san ciwon uwa Mero? Ai na zata daɗi soyayya saurayi ta sha gaban komai a wajenki. Kin san komai ai, kika tsallake kika bar baiwa Allah nan. Wani irin baƙin ciki ne bata kunsa a dalilinki ba. Wani irin zagi da habaici ne bata ɗanɗana daga jama'ar gari da ma na babban gida ba, wanda hakan ne ya ja mata ciwon zuciyar da ya kai ta kabari. Sakayyar da ke tsakanin ku wannan sai Ubangiji Mero, amma Allah ya sani kin zalunci matan nan. Mero ta san halin Gwaggo Lami sarai, ta san irin ziga da makircinta, kuma ta san bata taɓa son mahaifiyarsu ba. Amma ta yarda da duk kalaman da take faɗa a lokacin, dan ta yarda duk wanda zai gaya mata saɓanin haka ma ya rufe ta ne kawai. Tana ina? Nan ta shigo? Muryar Saminu ta karyo kwana, ya shigo tare da su Isa a bayansa. Wallahi ita ce kuwa. Sannu da zuwa Mero, ashe za ki gane hanya? Saminu ya faɗa yana kallanta. Zan zage ka Saminu. Meran kake wa sannu da zuwa? Ko baka gane ta bane? Na gane ta mana gogo, yanzu muka gama gaisa da mijinta ai. Kin ga Mero ba nan ya kamata ki shigo ba fa. Babban gida za ki je wajen su kawo. Nan duk 'yan haya ne ba wata tsiya ba. Tashi mu je in raka ki. Gwaggo Lami kawai sakin baki tai tana kallon yadda Suleiman ke ta ƙoƙarin tashin ta tsaye. Zuciyarta ta ɗasa mata cewar tabbas mai raba a wulaƙance ta zo ba. Daga yanayin fata jikinta ma kawai zaka tsinci hutu a ciki. Da kyar su Saminu suka raka ta babban gida, inda kafin isar ta labari ya zaga gidan gaba ɗaya. Har waɗanda suka fara gyangyaɗi ma sun miƙe. Wajen kawu ɗan Juma su Saminu suka shigar da ita, inda kamar a wajen Gwaggo Lami, shi ma bata samu wata tarbar arziki daga gare shi ba. Ya ce shi ba shi da ta cewa a kanta, tunda ba shi ta yi wa laifi ba. Iyayenta da yanzu ba sa duniya su ne alhakinsu ke kanta ba shi ba. Don haka ta tashi ta bi mijinta su koma inda suka fito. Duk sanda ta sake samun dama ta zo ta gaishe su, shi ba zai ki amsa gaisuwarta ba. Sannan kai tsaye shaida mata cewar bayan tafiyarta, ƙanwata Binta ta kashe mahaifiyarsa ta gudu. Kuma yanzu da suka gano ta, an maka ta a kotu har an yi zaman farko. Haɗiyar zuciya ne kawai mai raba ta ba, jin cewa da gaske sai da suka suka kai Bintu kotu. Ita ta yi zaton suka wuya haya sun zo za su tafi da ita ne kawai don su tsoratar da ita, ba wai har abin zai kai kotu ba. Saboda ita dai har cikin ranta ta yarda cewar Bintu ba za ta iya kisa ba. Dan bayan Anta Saratu, duk duniya kaf ta fi kowa saninta. Don ko innarsu tana ɗaukar ta ne a matsayin 'yar Anta Saratu ba tata ba. Ganin irin karɓar da ta samu daga wajen kawu ɗan Juma, sai kowa ya shiga ɗari-ɗarin tunkararta. Dan tun bayan da Adam ya zo kowa ya sakar masa fuska, suka fuskanci ɓacin ran kawu ɗan Juma sosai. Dan janye tallafin da yake ba mutane da yawa da ke ƙarƙashin sa yayi. Dan haka sun horu, ba mai sake iya tarban mai hannu biyu. Saminu da Isa ne kawai suka yi ta nan da ita har zuwa duk wajen da ya kamata ta gani a babban gida. A ina zaki kwana? Sadiq ya tambaya sanda ta fito daga babban gida wajen ƙarfe 10 na dare. Dan duk abin da ake suna rakaɓa a mota shi da Zakiya da kuma Muhammad da har a lokacin bacci yake yi. Ba wanda ya neme su, don haka shi ma bai yi ƙoƙarin kai kansu ciki ba. To ya je ya ce me? Shi ne wanda ya gudu da S ya kuma aure ta ba tare da saninsu ba? A gidanmu. Ta ba shi amsar a gajarce, idan ta baya kallonsa. Amma, Sadiq dan Allah ka bar ni kawai. Sai ya gyaɗa kansa sannan ya ce Muhammad fa. Zai iya rantsewa sai a lokacin ta wulƙita idanunta cikin mota ta kalli Zakiya da ke riƙe da shi, sannan kai tsaye ta ce na yaye shi. What? Maryam yaye? Shekararsa ɗaya fa. Ban damu ba, ta ba shi amsa. A yanzu ban damu da duk abin da ya shafe ka ba Sadiq, don na fahimci ka san komai. Sanda muka shigo garin nan ban maka kwatancen gidanmu ba, amma kai tsaye ka kai motar ka haccan. Kenan kana sane da inda ‘'yan uwana suke duk tsawon lokacin nan, amma ka ƙyale ni, ka nesanta ni da su tun da kai kana tare da naka. Bai ce komai ba sai bayan da ya haɗe yawu. Amma Muhammad ɗanki ne Maryam, ki duba girman Allah kake cutar da yaron nan.
Bai san komai ba. Muryarsa cike take da roƙo. Wallahi na yaye shi Sadiq, kuma bana fatan sake haɗa kaina da duk wani abu da ya dangance ka. Bai iya cewa komai ba, ita ma bata sake cewa komai ba, ta yi gaba ta bar shi a nan. Ya rasa me zai yi, sai kawai ya sunkuyo cikin mota ya ce da Zaki, ko za ki bi ta? Yaya wai ciki? Kaga gidan kuwa? Wallahi babu wajen da za mu zauna. Sauro kaɗai ma damun Muhammad zai yi. Sai ya gyaɗa kansa kamar ƙaramin yaro, sannan ya miƙe tsaye. Daidai sanda su Saminu suka fito daga zauren babban gida. Alhaji ai ba mu san ta fito ba, kawu ne ya kira mu wallahi. Ta koma can gidan da muka fara zuwa, ta ce wai anan za ta kwana. Ya faɗa muryarsa a rikice. Wai can gidan namu? Cewar Saminu da mamaki. Eh, yanzu ta yi kwana ta tafi. Ai na zata tare za ku wuce. Sadiq bai amsa ba, sai ma zira hannunsa da ya aljihu kawai ya zaro kuɗin da shi kansa bai san adadinsu ba ya damƙa a Saminu. Mu za mu nemi wani wajen, da safe za mu dawo, ga wannan ko za ta buƙaci wani abin. Saminu ya damƙe kuɗin nan, sannan ta gefen idonsa ya wa Isa alamar, me na gaya maka. Ɗakin ta tun na asali da babu komai a ciki, sai tarin buhuhunan dusa na ɗaya daga cikin mazan da ke haya a gidan. Nan Mera ta shiga ta ture buhuhunan nan gefe ta yi kwanciyarta. Sannan ta buɗe wani shafin kuka sabo fil. Kukan da aka kange ta daga yinsa tsawon shekaru. Dan Allah wadai take yi da kowace rana da take iya tunawa bayan barinta Ikara. Tana cikin mafi munin rayuwa, amma har take iya farin ciki a wancan lokacin. Ta yaya yanzu za ta iya rayuwa da sanin cewar baƙin cikinta ne ya kashe mahaifiyarta? Ga mahaifinta ma har ya bar duniya bata san matsayinta a gurinsa ba. Sannan yanzu ga ƙanwata cancan cikin kurkuku an garkame, ana barazanar yanke mata hukuncin da zai guntule rayuwarta. Ya Allah, bata taɓa sanin cewa dangi suna da damar da za su ƙuntata kuma su tarwatsa rayuwar ɗan uwansu ba sai a yanzu. Da ke ta iya yarda ta karɓi bargon da Saminu ya kawo mata, wanda ya aro a wajen matar wani abokinsa da ya yi sabon aure. Zuciyarta cinkus ta kwana da niyyar yi wa cikin garin Zaria tsinke, dan ba ta da kowa yanzu da tafi kusanci da shi kamar ƙanwata Bintu. A wannan daren Sadiq ya kasa rintsa a cikin tangameman ɗakin da ya kama a wani guest inn. Zakiya da Muhammad na kwance a ɗakin da ke kusa da nasa. Banda juyi cikin tashin hankali babu abin da yake. Saboda tsabar ruɗiya ma ya kasa tashi ko da sallah yayi ya ji sauƙi. Maganganun da suka zama tushen shigowar Mera cikin rayuwarsa da kuma fitarta a yanzu, suke ta maimaitawa suna kuma haskawa a cikin kansa. Na rasa yadda zan yi Yusuf. Abubuwa sun taru a kaina. Mahaifiyata kullum neman in kai mata kawai take yi. Duk ɗawainiyar gidan nan ta dawo kaina. Ga kuɗin makarantar yaran nan su Zakiya. Dan yanzu haka sun fi wata a gida. Ga kuɗin fanshan baba da kyar ake samu. Ga shi ni kaina neman na buƙatun kaina nake. Don wallahi kayana yanzu ba za su fi kala 5 ba, kuma su ma duk koɗaɗɗu. Kuma ita ta ƙi ganewa. Gani take tunda na yi karatu na fita da first class, babu yanda za a yi rasa aiki. Ta ƙi fahimtar cewar ba a nan take ba. Wallahi Yusuf kullum na zo kwanciya sai na yi kukan rashin mahaifina. Tunda sanda yana nan buƙatuna ne kawai a kaina. Kuma yanzu bana ganin laifin yawan faɗan da suke da ita. Dan mama mahaifiyata ce, amma wallahi ba ta da uzuri ko kaɗan akan buƙatun rayuwa. Gani take kawai da ka fita zaka samu ne ka kawo mata. Bata damu da ko me zai faru kafin a kawo matan ba. Yusuf ɗin da ke cikin idanunsa a wancan lokacin ya ƙyalƙyale da dariya gami da bugun gefen kafaɗinsa. Shege ƙwaro, ai ni na san za a zo nan, kallon ka kawai nake dama. A ce har ni zan maka tayin abu amma ka kawo min ƙabali da ba'adi, wai Allah ya ce annabi ya ce? Uban waye bai san Allah ba. Kai rayuwar nan fa ina gaya maka, yanzu ko ita kanta ibada sai da kuɗi take tafiya. Yanzu dai ka kalle ka, kai ne shegen ajinmu mai cinye komai, ni kuma irin masu nane muku ne don mu samu na assignment ɗin nan. Amma wani idan ya shigo gurin nan wallahi zai ce kai almajirin gidana ne. Ya ɓata rai a lokacin gami da jan tsaki. Ba sai ka zage ni ba Yusuf, na san duk wannan abin da ka lissafa. Yanzu dai ka gaya min, za ka taimake ni ne ko a'a? Dan gashi har yamma ta fara yi, kuma ban koma na kai musu komai ba. Yusuf ya kyalkyale da dariya, kafin ya ce ni na isa in ƙi taimakon ka? Amma dai ya kamata ka fara sanin cewa ɗan adam baya ɗauke wani talauci. Na sani. Yauwa ƙwaro, daɗi na da kai ganewa. Yanzu zan baka abin da zai ishe ka. Zuwa gobe sai ka dawo mai magana, tunda ka ce yamma ta yi. Minti 3 bayan hakan, Yusuf ya fito daga ɗakin da ke jikin tamfatsetsen falon da suke ciki, riƙe da 'yan bandir ɗin sababbin kuɗi. 50,000 ne wannan ƙwaro. Ka je ka samu abin da za ku ci. Zuwa gobe sai ka zo mai magana a natse.
Tunda duk hankalinka ya yi gida yanzu. Daga lokacin da ya sa hannu ya karɓi kuɗin nan, daga wannan lokacin ya tashi daga Sadiq ɗin da mahaifinsa ya mutu ya bari, ya koma Sadiq ɗin da zai iya bin kowace hanya don faranta ran mahaifiyarsa. Saboda washe gari kuwa, 10 na safe a gidan Yusuf ta masa, wanda shi bai fito ba ma sai wajen 12 na rana tukunna. Kana ji na ko ƙwaro? Na yanke shawarar taimakon ka ne, saboda irin taimakon da kai min a makaranta. Shi yasa zan faɗa maka wannan sirrin da ko uwata bata sani ba. Ka san inda zaka samo mace mai kyau? Yayi sororo yana kallonsa. Mace mai kyau kuma Yusuf? Ƙwarai, ita za ta zama jarinka. Ban gane ba. Yauwa ƙwaro, ba wani abu ba ne mai wuya. Wata ƙungiya ce ake shiga da farko, ba wai ta tsafi bace ko wani abu. Su kawai jinin hailan mace kyakkyawa suke buƙata a watanni 9 kawai. Idan har na kai ka, ka amince za ka yi, to za su baka rabin maƙudan kuɗaɗe ne daga ranar da ka kai musu na farko. Sannan za su baka ƙarashin a ranar da ka kai musu na ƙarshe. Daga nan ka gama da su, sai dai kai ta cin dukiyarka da tsinke, ka shiga kasuwancinka, ka ci gaba da haɓaka. Ya yi shiru yana juya zancen. Ba dai ce min za ka yi akwai haramun a ciki ba. Da wannan Yusuf, tunda ba mu da tabbacin me suke yi da jinin nan. Idan wani abu ne da zai iya cutar da matan fa. To ina ruwanka? Da ka gama da ita sallama ta za ka yi ta koma inda ta fito. In ma mutuwa ta yi ruwanta. Kawai dai sai kai ka yi taka tsantsan a zaman naku, kar a je a samu matsala haihuwa. Ya sake yin shiru. Ƙwaro, kar fa ka sa in yi nadama gaya maka zancen nan. Ba haka ba ne Yusuf. Ina zan samu mace mai kyau yanzu, yanda nake talaka na? Tambaya mai kyau, don ka san sai sun ganta ma ƙiri da muzu sannan za a yadda a fara harka da kai. Yanzu kawai ƙauye za mu je, inda za a sami irin fulanin nan. Mu juye zuciya wata yarinya kawai ta rabu da ‘yan uwanta ta biyo mu, kamar yadda ni ma nai. A zo kawai a fara harka. Da ta gama amfani ka sallame ta ta koma garinsu. Ya sake yin shiru yana lissafi a cikin kansa. Ba wahala fa ƙwaro. Ni zan ranta maka kuɗin da za a kai wa malami ya yi asirin idan an samo yarinya. Sannan zan dinga gaya maka duk yadda a wata za ka riƙa kai musu jinin nata, da kuma yadda za ka fara cin arzikinka a hankali har ka samu wata sana'a da za ka kafa a kanta. In ma aikin gwamnati ne ka samu yadda za ka guje wa zargi. Ka san ina son ka Sadiq, shi yasa na buɗe maka ciki na haka. In ba haka ba kai baka isa ka ji wannan ba wallahi. Bai ce komai ba shi dai har lokacin. Shiru kawai yana lissafi a cikin kansa. Lissafin da a ƙarshe ya je ya dawo, ya kuma yarda da kautacciyar hanyar da Yusuf ya kwaɗaita masa. Hanyar da ta haɗo ƙaddarar Mero cikin rayuwarsa. Dan a washe gari tafiya ta kama shi Ikara, zuwa jana'izar matar wani aminin mahaifinsa. Inda a nan ya ga Mero, wadda ta dace da dukkanin wata siffa da Yusuf ya zayyana masa. Babu jimawa suka yi asirin nan shi da Yusuf, suka je suka binne a cikin wani kabari cikin ƙauyen Tafa. Kuma Mero ta rabo mahaifarta ta biyo shi. Yusuf ya ranta masa isassun kuɗin da ya aure ta a wancan lokacin, bisa cewar mahaifiyarsa da ‘yan uwansa da ya yi ba ta da iyaye. Sai wata mata kurum da ya biya ta ta zauna a wajenta har aka yi bikin. A wata na farko kuma ya ɗauki jininta ya kai wa shugabannin ƙungiyar da Yusuf ya sanya shi a cikinsu. Kuma a wannan watan ya fara riƙe maƙudan kuɗin da bai taɓa mafarkin irinsu ba a rayuwarsa. Kin ga abin da nake gaya miki ko Salami? Shi yasa na ce da ke ki ɗauke ni mu tafi can ƙauyen ‘yar uwan nan taki, inda babu wanda ya san inda nake. Amma kika kafe cewar wai haka ne zai jawo a zarge ni. To yanzu gashi na zauna ɗin amma ban fasa shiga zargin ba. Kalli nan ki ga Habi. Zaman ki a nan gurin fa ba mai ɗorewa ba ne. Dan na ji su Yahaya suna ta magana da lauyan nan kan yadda za a yi a fidda ke. Kuma hakan shi zai sa ki gane cewar gara zaman naki. Da kin gudu yanzu su Yahaya za su tsaya miki ne haka? Habiba ta juya da kanta gefe ga barin kallon Salami. Wallahi wajen ne babu daɗi Salami. Ga sauro, ga duhu, ga makewayi haɗe da inda kake ciki. Ga ɗan banzan wari, ga fargaba, sannan ga babu mai taimaka min. Haka zan ta kama bango ina ƙoƙarin miƙewa. Abu ɗaya da ke sawa in ji dama-dama shine idan na tuna kin ce min aikin malamin na yana nan a hanya, sai in yi tunanin ko yau ko gobe asirin nan na iya ci. Salama ta nisa. Ni kaina tunanina kenan. Dan biki ga yadda ya daɗa jaddada min cewar jinkirin nan da aka samu da niyyarsa ba ne kafin in yadda. Ina gaya miki kwanan nan baturen nan zai ɗebi kunya ya koma inda ya fito. Don har sunan lauyan na kuma sai da na faɗa masa a bashi sa'a. Habiba ta girgiza kanta. Lauyansu dai Salame. Don na gaya miki asirin Nijar tuni ya fara karyewa. Tunda aka kawo ni nan fa in banda su Sadiku, wato ‘ya'yanta.
A babban gida babu wanda ya leƙo ni. Kar ki damu, ai zaman duniya kenan Biba. Babu yadda za a yi komai ya ta tafi maka daidai. In mun ɗanɗana wuya yau, gobe daɗi za mu fantsama a cikinsa. Don tabbas an ce bayan wuya sai daɗi. Salama ta faɗa haka ne da ƙoƙarin kauce fitowar dariya ƙeta da zuciyarta ke auna Habiba tun shigowar ta wajen. Idan ta kalli duk yadda ta fita hayyacinta, ga idanu ƙwal a waje, sai kuma ta hango kuɗinta 160,000 cif a cikin sif ɗin ɗakinta ta gida. Yoni mahaukaciya ce kamar ke Habi, da zan ɗauki kuɗi irin wannan in kai inda babu tabbas ɗin nasara? To ko da nasarar ma ni na tara irinsu ne kawai in kai wa wani maƙiyin Allah ƙaton banza ya lafe? Ke dai da baki yarda da lamarin Ubangiji ba, yi ta sa rai. A can wani ɗakin ganawa da baƙi da ke cikin kotun kuma, Mami ta kalli Fadila ta ce ba yadda ba mu yi ba, amma wallahi sun hana mu shigowa da waya. Al'amin yana ta son magana da ke tun safe, yana ta kira na. Ta faɗa riƙe da hannun Fadila. Fatima ma tana waje ita da Abdullahi. Tun safe muke nan a tsaye. Baki ga da yadda aka bar mu muka shigo ba, sai da Abdullahi ya ba su kuɗi tukunna. Shi ma suka ce wai sai dai mutum biyu ne kawai za su iya ganin ki. Amma kowa yana gaishe ki Dila. Daga kansu Zahara har su Asiya, babu wanda bai kira ya ji me ake ciki ba. Hajiya amarya ma ta damu sosai. Jin yadda muryarta ta fara rawa ya sa Fadila ta miƙo hannunta ɗaya ta damƙe nata da duka biyun. Mami, dan Allah, dan Allah ki rage damuwan nan. Insha Allah komai zai warware. Allah zai dube mu, dan Allah yana bayan mai gaskiya a koda yaushe. Muryarta a tsaye take kyam, tsayen da ke nuna cewar ba zuciyarta kaɗai ba, hatta ruhinta ya daɗe da karɓar al'amarin nan. Dan ta yi duk wata damuwa da ta zarce tunanin ɗan adam. Ta zarta har ta kai maƙurar da komai ma yanzu kallonsa kawai take. An daɗe da ƙure malejin da hankalinta zai tashi akan wani abin. Tabbas haka ne, cewar Anta Hadiza. Allah yana ganin komai Safiya. Sannan ga wannan lauyan shi ma yana iya ƙoƙarinsa. Za a yi nasara insha Allah. Adam, Fadila ta furta sunan a ranta. Allah ya sani bayan dogaranta ga Allah, ta gutsiri wani ɓangare na fatanta a kansa. Duk da cewa reto yake yana lilo don bata gama yarda da shi ba har yanzu. Amma wani ɓari na zuciyarta ya fara yarda cewa ya san abin da yake yi tun daga zaman kotun da aka yi. Akwai wani abu game da yadda yake bin komai a natse da kuma irin maganganun da yake gaya mata. Ya Allah, yake gaya mata. Yaushe ma ta ƙara ganinsa tun bayan ranar da za a fara shari'ar. Mami ta sa hannunta ɗaya ta ɗauke ƙwallon da ke shirin taruwa a idonta. Haka ne, insha Allahu komai zai wuce. Ta ɗan shaƙi numfashi kaɗan, sannan ta ci gaba da cewa, Dadi ma gobe zai taho. Na san ba lalle ya samu zaman kotun ba. Allah ya kai mu lafiya. Ni dai fata na kan shari'ar nan ta yi tsawo da yawa. Allah ya bayyana komai cikin ƙanƙanin lokaci. Anta Hadiza ta sake faɗa, dukansu suka haɗa baki wajen furta amin. Amma na Fadila iya fatar bakinta kawai ya tsaya babu sauti. Dila, ya cikin wajen yake? Da sauƙin zama? Mami ta tambaya. A lokaci guda idanta ya hango mata duhun cikin ɗakin sel ɗin, da kuma azababban warin da ke tashi daga toilet ɗin da Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka amfana da shi. Ga saurayen kamar da gayya ake koro su. Sai ta murmushi a gefen leɓenta ta ce, Mami, babu wata matsala, waje ne kawai na kwana. Kuma ba a haɗa ni da kowa ba, ni kaɗai ce a ciki. Daga murmushin kaɗai kowa zai fahimci cewa ba haka ta so faɗa ba. Da haka mami ta jawo hannunta, ta janye hannun baƙar jallabiyar da ba a taɓa barinta ta canza ba. Ilai kuwa, tabo ne jawur na cizon sauro ya rabe rau da shi a jikin hannun nata kusan ko ina kuma. Dila, ki daina ɓoye min abu dan Allah, in biki sani ba har fuskar ki haka take. Wallahi mami babu zafi, cizo ne kawai, kuma ni bana ma jin sauran. Waye baki shawarar sa bakin kaya ne ma Fadila? Ai dole su ƙara takura miki, cewar Anta Hadiza. Mami ta juya ta kalle ta tace, yanzu ya za mu yi? Gashi ba sa bari a shigo da komai. Ƙofar wajen ta buɗe, kuma babu ɓata lokaci Adam ya sanyo kansa a ciki. Dukansa suka juya suka kalle shi, yayin da Fadila ta tsinci wani abu game da bugun zuciyarta ya canza. Sai kawai ta sunkuya da kanta kan yatsunta ba tare da ta amsa sallama da su mami ke amsawa ba. Ya ƙaraso ciki, sannan ya gaida su mamin. Mamaki ya kama ta jin yadda muryarsa ta sauka ƙasa, alamun tsugunawa yi. Wai yaushe ya zo Najeriya ne har ya iya al'adunsu? Mami ta shiga tambayarsa game da aikin nasu, yana ba ta amsa daki-daki. Har sai da Anta Hadiza ta dakatar da ita, don ji ta yi kamar tana son ya gaya mata ƙarshen shari'ar da babu wanda ya san shi. To Dila, bari mu tafi sai gobe idan Allah ya kai mu. Ki kula da kanki kin ji? Cewar mamin lokacin da suka miƙe, sai ta yi saurin jawo rigarta ta rufe hannunta Ganin ya jiyo da idanunsa kanta shi ma. A hankali ta haɗiye wani dunƙulen abu mai zafi a cikin maƙogaranta. Duk wanda aka kai makarantar kwana alhalin baya so, shi kaɗai ne zai fahimci abin da ta ji a lokacin. Shi kaɗai ne zai ji makamancin abin da ta ji a lokacin da iyayensa suka juya suka tafi, aka bar shi a sabuwar duniyar da bai san ko da mahaluki guda ɗaya ba, daga shi sai 'yan kayansa. Kwata-kwata bata ji sallamar su Anta Hadiza ba ma har suka fita daga ɗakin. Ƙwalla ta tara a idanunta, amma ta yi saurin dakatar da ita, tuna cewa Adam na tsaye a kanta. Kai, Allah sarki Fadila, lallai kina ganin ƙalubalen rayuwa. Ko da yake, ga Salamacen ta ce wai bayan wuya sai daɗi, kuma kamar ba a kansu wannan abin zai aiki ba. Masu saurare, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin mu je yadda zaman kotu za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.